Bismillahirrahmanirrahim. Sumaya Majnun. Babi na 74. Laptop ɗinsa da ya kwashe tsawon watanni ba a duba ba ya buɗe, domin tun da ya rashin lafiya babu wanda ya kula laptop ɗin. Sai Biloniya Dawud wanda yake ɗan dubawa wasu lokuta, nan ma kuma sai idan zai yi receiving abu mai muhimmanci ko amsar saƙo daga mail na Majid ɗin. Buɗe laptop ɗin ya yi tare da kunna shi, wanda hakan ya sa saƙo soma shigowa ratata. Wanda mafi yawan saƙon na email ne. Shiru ya yana mai kallon yadda dubban saƙonnin ke shigowa, wanda duk na kasuwanci ne, wani saƙon sama da one year amma ba a yi replying ba. Numfashi ya ɗan shaƙa tare da lumshe idanuwansa saboda wani irin abu da yake ji na yawo a cikin kwanyar kansa. Yana jin kamar ba shi ne, tamkar wani baƙo ne na daban. Yayin da rashin lafiyar da ya kuwa yake jin ta kamar mafarki ne na tsawon awanni 4. Komai yana jin sa kamar ba gaske ba. Domin abubuwan da suka shuɗe tamkar a mafarki haka yake tuno su. A zuciyarsa yana jin abin kamar almara. Ajiyar zuciya ya kuma saukewa a lokacin da ya ɗora idanuwansa a kan saƙon da ya last ɗin shigowa imel ɗinsa. Yayin da a ransa kuwa yake raya cewar shekaru 2 kenan yanzu da ya ɗauka baya cikin hayyacinsa. Amma hakan bai sa harkokinsa sun tsaya ba. Komai yana tafiya duk da cewa babu shi, babu wani abu da aka fasa. Jagororin kamfani ɗinsa ba su sauya ba. Lallai wannan baya wuce ikon Allah. Dan ya nakasar da kai ba wai yana nufin ya dakusar da kai ba, ko toshe maka ƙofofin arzikinka ba. Waye mai yi mana idan ba Allah ba? Shi kaɗai ne ba shi da wani abokin tarayya, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Masanin gaibu, masanin yau, gobe, jibi da ma har abada. Allah ka ci gaba da iya mana. Saƙonnin nasa ya shiga dubawa ɗaya bayan ɗaya, har dai ya iso kan sababbin saƙonnin da aka turo masa, wanda saƙo ne da aka saba turawa duk wani shahararren ɗan kasuwa da duniya ta san shi take kuma ji da shi. Wato saƙo don tunasar da shi meeting ɗin da za su yi gobe a ƙasar Russia, wanda ya zamar masa tilas ya je saboda taro ne babba da ake gayyatar shugabannin kowane kamfani. Ci gaba ya yi da dadduba saƙonnin nasa a haka har aka kira sallah. A nan cikin ɗakin ya yi sallah saboda baya son yin nesa da ita. Kasancewa har yanzu baccinta take sha, wannan ya sa ko da ya idar da sallar ci gaba da duba saƙonnin nasa ya yi, tare da ba da himma wajen dudduba abin da suka shafi kasuwancinsa. Duk da cewa ya rasa wasu abubuwa nasa, amma akwai buƙatar ya dawo da komai before tafiyar tasa ta gobe ta kankama. Misali kamar wayarsa da ya yi losing tuntuni, ya zama dole ya nemi phone don tura wasu saƙonni. Tuna wannan ya sa shi nufar sashin Biloniya Dawud. Cikin sa'a kuwa ya same shi. Hakan ya ba shi damar sanar da shi tafiyar da zai yi gobe da kuma abin da yake buƙata. Take kuwa Biloniya Dawud ya sa aka kawo masa sabon waya ya saka SIM card ɗinsa a ciki. Ai kuwa kamar jiran hakan ake yi, domin yana saka layukansa tare da setting mails ɗinsa saƙo suka soma shigo masa. Wanda mafi yawancinsu daga PA ɗinsa ne, sai kuma abokan kasuwancinsa na kusa, waɗanda ba su da wani masaniya akan rashin lafiyar da ya yi. Sai dai PA ɗinsa ya san komai, amma kasancewarsa Bature mai riƙe sirri ya sa magana ba ta taɓa fita ko'ina ba. Dangane da tafiyar tasa ta goben kuwa, cikin mintuna ƙalilan Biloniya Dawud ya yi masa komai. Jira kawai ake goben ta yi domin dama ba su da matsala a ɓangaren flight. Yayin da a can ɓangaren Sumaya kuwa abu kamar wasa. Tunda ta kwanta bacci ba ta tashi ba, baccinta kawai take yi. Yayin da Majid ɗin ke gadinta, duk wani motsinta a kan idanuwansa yake. A haka har aka soma kiraye-kirayen sallar la'asar, wanda a lokacin ne kuma Dr. Ashir ya dawo don duba jikin nata, tare kuma da sanya mata drip. Sai dai kasancewar tana bacci saboda allurar da yi mata, wannan ya sa har ya gama sanya mata drip ɗin bata motsa ba. Duk da a wajen sanya cannula ɗin ta yi ta motsa-motsi alamar cewa tana jin zafi. Amma ba za ta iya buɗe idanuwanta ba. Ƙarin bayani akan yadda za a kula da ita Dr. Ashir ɗin ya yi masa kafin suka yi sallama. Wasa-wasa kuwa har bayan magariba Sumayan bata farka ba. Kamar yadda ruwan da aka sanya mata ɗin bai ƙare ba, kasancewar ruwan baya gudu da yawa. A haka har aka yi sallar isha'i kafin drip ɗin ya zo gangara. Kasancewar ledansa yana da girma sosai. Duk wannan awannin kuwa Majid na tare da ita, domin yana so ya ga farkawarta ko za ta buƙaci wani abu, amma shiru.
Ƙarfe 8:30. Idanuwanta da suka yi nauyi sosai ta soma buɗewa a hankali, saboda kanta da kuma mararta da ta ji suna juyawa, uwa uba gajiya da take ji na yawan kwanciya a waje ɗaya. Wannan ya sa a hankali ta ƙarasa buɗe idanuwan nata tare da ware su tas a kan Majid ɗin da ke zaune a kusa da ita ya ba ta baya. Wani irin tsoro ta ji saboda ganinsa a kusa da ita, ba tare da sanin an sanya mata cannula a hannunta ba. Ai kuwa ta dafa hannunta ta ji wani irin zafi ya ratsa ta, wanda hakan ya sa ta yi saurin dawo da kallonta ga hannun nata. "Wayyo, wa ya ce a sa min wannan? Ni ba na son shi." Ta yi maganar cikin tsananin shagwaɓa tare da soma yayyarfa hannun nata, wanda jin sautin muryarta ya sa Majid ɗin juyowa ya zuba mata fitinannun idanuwansa. "Please control yourself, princess. Ba kya son abun ne yana miki zafi?" "Eh, ni ba na so, zafi nake ji, please ka cire min." Ta yi maganar a shagwaɓe tare da langaɓar da kanta gefe, gami da yin raurau da idanuwanta da suka kawo ƙwalla. "Ok, zan cire miki, amma sai drip ɗin ya ƙare, kar ki ɗaga hankalinki kin ji, koma ki kwanta." Ya yi maganar yana mai ƙoƙarin mai da ita ya kwantar. Amma sai ta cije tare da buɗe bakinta cikin muryar kuka ta ce, "Zan yi fitsari." Shiru ya ɗan yi tare da zuba fuskar ta ido saboda ya san ba wai fitsarin take ji ba. Wataƙila so take yi kawai a cire mata. Matsowa kusa da ita ya sake yi a hankali ya kamo hannun nata da aka sanya cannula ɗin. Cikin natsuwa ya soma ƙoƙarin zare mata. "Ah, akwai zafi sosai, ni waye ma ya ce a sa min wannan, ba na son shi." Ta ƙara maganar tana mai duba hannunta da ya fitar da shatin gum na cannula ɗin. Ba tare kuma da ta jira abin da zai ce mata ba ta soma yunƙurin saukowa daga kan gadon. Domin kuwa fitsari take ji da gaske. Baya ga haka tana tsoron ɓata masa bedsheet da jini saboda ta tabbatar period ɗinta ya gama zuwa. Idan ta ƙara wasu sakanni kuma zai iya ɓata mata jiki. Wannan ya sa duk babu ƙarfi a jikinta ta daure ta hanyar tsayawa a kan ƙafafuwanta. Yayin da shi kuwa Majid ba tare da sanin hakan ba, ganin tana ƙoƙarin wuce shi ya sa shi kamo hannunta. Ba tare da za ta so ko tsammani ba ta ji ya jawo ta jikinsa. "Wayyo Allah!" Shh, ya katse ta daga kukan da take son sakar masa. Ta hanyar sanya hannayensa a kan waist ɗinta, a hankali cikin sanyin murya ya ce, "Mu je na raka ki fitsarin, saboda ba ki da lafiya ba za ki iya tafiya ba." Idanuwanta ta ɗan zazzaro waje cike da fargaba saboda jin abu na bin ƙafafuwanta. Gashi kuma ya riƙo ta gam, duk sai ta ji tsoro ya kama ta don ba ta son ɓata masa kaya. A sanyaye cikin inda-inda kamar wata ƙaramar yarinya, murya na rawa ta ce, "A'a, zan iya please, Amar, fitsarin zai zubo a jikina, don Allah ka bar ni na je, na yi alƙawari zan dawo ka sa min cannula ɗin." Ta ƙara maganar tana mai ƙyaƙƙyafta idanuwa, wanda hakan ya sa Majid ɗin sake haɗa forehead ɗinsu waje guda. Kamar mai yin nazarin wani abu na kusan minti 4 kafin ya motsa lips ɗinsa a hankali. Cikin wani sabon siga kamar mai koyon magana, murya can ƙasan maƙoshi ya ce, "It's okay, ki yi sauri please." "To," ta faɗa da ƙarfi tare da zamewa daga jikinsa. Cikin sauri har ƙafafuwanta na harɗewa, haka ta nufi ƙofar fita daga ɗakin nasa. Abin da ya ba shi mamaki kenan, domin shi a tunaninsa toilet ɗinsa za ta shiga. Sai dai kafin ma ya buɗe baki da niyyar dakatar da ita, ta kwasa a guje. Hakan ya sa shi bin bayanta da kallo, kamar kuwa wanda aka ce ya kalli ƙasa, nan ya gano ɗigo-ɗigon jini a inda ta ijiye ƙafarta. Da farko tsoro abin ya bashi, amma kuma tunawa da ya cewar mata na period every month, hakan ya sa shi dakatawa da binta da ya niyya. Domin niyyarsa shi ne ya bi ta don ganin ko ta ji ciwo ne bata sani ba. Yayin da a ɓangaren Sumaya kuwa jin ta fice daga bedroom ɗin nasa ne ya sa ta ƙara sauri. Jiri da rashin ƙarfin jiki na ɗibar ta. A haka ta kawo kanta toilet, fitsarin ta yi tare da kintsa kanta saboda tana da pad a cikin toilet ɗin already. Wannan ya sa ko da ta fito kaya kawai ta canza, daga Moroccan jallabiya zuwa straight gown mai ɗan faɗi. Daga haka kuwa kwanciya ta yi a kan gadonta, cike da wahala take mai da numfashi. Kasancewar har yanzu bacci take ji saboda allurar da Dr. Ashir ɗin ya yi mata suna da ƙarfi sosai. Shi ya sa duk ta kasa gane kanta.
Ai kuwa tana kwanciya bacci ya ɗauke ta, wanda jin shirun ya yi yawa ne ya sa Majid ɗin biyo ta. Ganin ta yi bacci ya sa shi ɗago ta kamar baby doll, haka ya nufi ɗakinsa da ita. Drip ɗin ya sake mayar mata tare da raɓawa gefenta ya kwanta, yana mai rarrashinta. Kasancewar sake mayar mata da drip ɗin da ya yi ya sa ta farka, sai ƙananan koke-koke take yi masa. Da ƙyar ya iya shawo kanta ta yi shiru, maganar bacci kuwa har sai da dare ya raba kafin ya samu ya ɗauke sa. Bayan ya cire mata drip ɗin da ya ƙare. Washegari da sassafe ya tashi ya shirya kansa cikin wani haɗaɗɗen leather suit, navy blue colour na kamfanin Gucci. Suit ne da ya yi masa kyau sosai, haka ya shirya komai nasa tsaf, kasancewar 7 daidai jirginsu zai tashi. Sai dai haka nan ya samu kansa a wani irin yanayi, kwata-kwata baya farin ciki da tafiya. Saboda Sumayan nasa, sam baya so ya tafi ya bar ta a gidan ita kaɗai. A kuma irin halin da take ciki, tana matuƙar buƙatar kulawa ya sani. Wannan ya sa shi zama ya yi mata rubutu mai tsawo a jikin wani takarda tare da ajiye mata a kan bedside yadda ya san za ta gani. Ko da ya ajiye takardar kuwa, sunkuyowa gare ta ya manna mata wani irin lafiyayyen kiss. Murya a sanyaye ya ce, "Zan yi missing ɗinki. Zan dawo bayan kwana 2 saboda ke insha Allah." Ya kare maganar yana mai shafa sumar kanta, ba don kuma ya so ba sai don gudun kada ya makara. Haka ya janye jikinsa a hankali ya fice daga ɗakin. Direct compound ɗin gidan nasu ya fito, inda ya samu an haɗa masa convoy shi kawai ake jira. Yana fitowa kuwa suka fice daga gidan. Direct airport suka nufa. A haka suka ƙarasa airport ɗin inda ya shige ya bar su a nan suna jiran tashin jirgin. Don sai sun ga tashin jirgin kafin su koma gida. Kasancewar Biloniya Dawud da kansa ya yi masa rakiya zuwa airport, ƙarfe 7 daidai kuwa jirginsu ya tashi daga Najeriya zuwa Russia. Sumaya. Juyi ta kuma yi tare da ɗan yamutsa fuskar ta, kasancewar kwata-kwata ba ta jin daɗin kwanciyar nata. Sakamakon wani irin ciwo da ta ji yana takalar mararta, wanda duk ya hana ta sukuni. Sake gyara kwanciyarta ta yi da niyyar ci gaba da baccin, amma kuma sai hakan ya gagara saboda fitsarin da ta ji ya matsi mararta. Alhamdulillahi allazi ahayana ba'da ma amatana wa ilaihin nushur. Shi ne abin da ta faɗa a kan leɓɓanta a lokacin da ta shiga ƙarewa ɗakin kallo. Domin jin shiru babu alamar motsin kowa, ya sa ta sauke ajiyar zuciya tare da zuro da ƙafafuwanta ƙasa a hankali. Cikin tafiyar da ta zamar mata dole ta nufi toilet kai tsaye. Fitsarin da ya takura mata ta, sai dai ko da ta zo yin tsarki a wahalce ta runtse idanuwanta. Tare da sakin siririn ƙarar da ke bayyana pain ɗin da take ji. "Ouch, wayyo abuna," ta faɗa tana mai cije lips ɗinta da ƙarfi. Saboda watsa ruwan zafin da ta yi a jikinta ya sa ta jin kamar ciwon ya dawo mata sabo, wanda hakan ya sa take 'yan ƙwalla suka taru a idanuwanta. Jiki a sanyaye cike da zallar shagwaɓa ko haka ta kammala abin da za ta yi a toilet ɗin. Ko da ta fito daga toilet ɗin kuwa, ƙarasowa tsakiyar ɗakin ta, hannunta dafe da cikinta da ke ƙugi haɗi da kukan yunwa, sai dai bata san me za ta ci ba. Kai ta ɗaga tare da kai dubanta ga windon ɗakin wanda hasken rana ya haska shi. Ji ta ta kwaɗaita da son ganin hasken. Wannan dalilin ya sa ta ƙarasawa tare da yaye labulen da ke jikin windon. Cike da natsuwa ta zuba wa compound ɗin gidan idanu, inda ta saki kallon yadda ma'aikata ke ta hada-hada. Kowa na aikinsa kamar wani kamfani. Masu ba wa flowers ruwa suna yi, haka ma masu share-share suna yi. Ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta ɗaura idanuwanta akan tafkeken swimming pool ɗin da ke tsakiyar gidan, wanda ruwan ciki ke ta walwali da shining. Hakan ya sa ta ji tana son kasancewa a cikin ruwan, amma ta san ba abu ba ne mai yiwuwa, saboda mutanen da ke ta kaiwa da komowa a wajen. A hankali ta sake laluben tare da dawowa kan gadon. Ta zauna, ɗan jingina bayanta ta yi da saman gadon. Tana ƙoƙarin lumshe idanuwanta ne kuma sai suka sauka akan farar takardar da ke kan bedside drawer. "Good morning, princess," ta faɗa cikin yin ƙasa da murya, kasancewar shi ne abin da ke rubuce a saman takardar. A hankali kuma ta soma duba sauran rubutun da ke ƙasan. Sai da ta gama duba shi sosai sannan ta kare maganar tana mai lumshe idanuwanta, tare da ɗan turo bakinta gaba, cike da sabon shagwaɓar da ta koya a cikin kwana ɗayan. Murya a sanyaye kamar mai yin kuka ta ce, "Shi ne za ka tafi ka bar ni ko?
Ta yi maganar tana mai ninke takardar tare da ajiye ta inda ta ɗauka. Zuciyarta cike da tunanin inda Majid ɗin ya je. Ta kuma miƙewa daga kan gadon tare da ficewa daga ɗakin, domin ta san idan ta ci gaba da zama to yunwa zai yi mata illa. Ko da ta fito ba ta tsaya a falo ba, kai tsaye bedroom ɗinta ta nufa. Wanka ta yi da ruwan ɗumin da ya sanya ta jin dama-dama a jikinta, domin ko da ta fito ta ɗan ji kuzari a jikinta. Mai ta shafa sannan ta gyara jikinta sosai. Ƙoƙarin kwanciya ta soma yi a kan kujera, sai kuma abin da ta karanta a cikin letter da Majid ɗin ya ijiye mata ya faɗo mata, tamkar a lokacin take karantawa. "Ina so ki ci abinci da yawa kuma ki sha magani." Waɗannan kalmomin suka maimaitar mata, wanda hakan ya sa ta tashi ta nufi ɗakin nasa, tare da ɗauko magungunan ta sha. Don haka nan sai take jin kamar yana a kusa da ita, kuma yana kallon ta. Ko da ta sha maganin, kwanciya ta yi a falon tare da mai da hankalinta ga TV. Ba da hankalinta ta yi gaba ɗaya ga series ɗin, domin ta jima da yin believing cewa Turkish sun ƙware wajen iya tsara series film sosai. Hakan ya sa ta kwashe tsawon awanni ba tare da ta tashi ba. Domin ko da episode ɗin da ta kalla ya ƙare, again wani Turkish drama aka kuma sawa. Yayin da a can ɓangaren Lady Kaltum kuwa, tun da dakta ya yi mata bayani akan matsalar da ta samu Sultan, duk ta gigice tare da kiɗimewa ta fita hayyacinta. Kasancewar tun da abin ya faru ba ta samu damar magana da Sultan ɗin ba. Duk yadda ta so ganinsa likitoci sun hana ta. Bisa dole haka take zaune a cikin asibitin. Lokaci ɗaya duk ta rame, damuwa ya cika zuciyarta, ta yadda kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci cewa tana cikin tashin hankali da matsanancin damuwa, saboda matsalolin ɗan nata da suka sako ta a gaba. Duk da ta kasa yarda da cewa wai da gaske ne likitan ke yi mata cewa Sultan ɗin ya samu matsala a cikin penis ɗinsa, ba zai taɓa iya kusantar wata 'ya mace ba, har ya kai ga samun haihuwa. Ba ta yarda da wannan ba sam, domin likita ba shi ne Allah ba. Wannan ya sa saboda zarewa da kuma ruɗin da ta samu kanta a ciki, ta shiga jera salloli tare da yin addu'a akan Allah ya taimake ta, kada abin da daktan ya faɗa ya zama gaskiya. Sam ta manta da cewa bokanta ya hana ta fuskantar alƙibla. Hakan ya sa salloli kawai take yi wanda ma bata wani yin su a cikin natsuwa. Gaba ɗaya ta manta da kafirci da kuma shirkar da ta aikata wa wanda take roƙo akan ya kawo mata ɗauki. Idanuwanta sun rufe yayin da ta samu kanta cikin fargabar kada reshe ya juye da mujiya. Domin ko da wani abu bai same ta ba, ba za ta taɓa iya jure ganinta a ƙasƙance ba. Ƙwarai ta saka a ranta cewa za ta zama wata mace a duniya, wato hamshaƙiyar da kowa zai na kwatance da ita. Amma lokaci ɗaya komai na son canza mata. Sai dai har yanzu wannan burin na nan, domin ko da za ta yi yawo tsirara ta saka a ranta cewa sai ta mallaki abin da take so, ko da ta ƙarfin tsiya ne kuwa. Wannan ya sa ta ƙudiri aniyar shiri na musamman don komawa wajen boka, ko da akwai wani taimako da zai zamo na ƙarshe da zai yi mata. A yanzu ta yarda za ta yi komai ya sa ta, ko da kashe rai ne ko kuwa zubar da jinin al'umma. Sam ba za ta ga tsauran aikin ba, zuciyarta ta riga da ta bushe. Ana cikin hakan ne kuma Dr. Muhammad ya zo hospital ɗin, cikin tashin hankalin da ya sa Lady Kaltum yin galala tana kallon sa, domin duk ya birkice tare da fita hayyacinsa. A maimakon samun natsuwa kuma, ko da ya zo hospital ɗin, hankalinsa ne ya sake tashi, domin likitoci sun hana shi ganin Sultan, saboda sun ce bai dawo hayyacinsa ba. Gumin da ke fesowa ta goshinsa ya soma sharewa tare da haɗiyar wani wahalallen yawu da ya tsaya a maƙoshinsa. Sam bai san ta yaya ne zai warware matsalar da ta kunnu ba, saboda da Sultan ɗin ya dogara, domin akwai alƙawari a tsakaninsu da suka yi cewar ko da ya samu matsala a aikinsa, Sultan ɗin zai tsaya masa wajen ganin bai fuskanci hukunci ba. Amma yanzu ya zai yi? Ta ina zai fara? Ina zai sa kansa a lokacin da ya hango gagarumin ibtila'in da ke kusanto sa? Lalle ya tabbatar kwaɓarsa ta riga ta yi ruwa, haka kuma asirinsu na gab da tonuwa. Saboda a safiyar yau aka aiko masa da takardar tuhuma daga babban ƙungiyarsu ta likitoci, cewar ana zarginsa da aikata miyagun laifuka, wanda yake fakewa da aikinsa da kuma matsayinsa na babban likita yana aikatawa, duk da ba a faɗi sunan wanda ya ƙarar nasa ba.
Amma yana cikin matsanancin tashin hankali, saboda ya san matuƙar aka tsawaita bincike a kansa, to tabbas labarinsa ya ƙare. Tashin hankali kuwa ya riske sa kenan har abada. Dalili kuwa shi ne mugayen ayyukan da ya aikata ba za su taɓa bari a bar sa da ransa ba. Shin yanzu menene abin yi? Ta yaya zai iya fuskantar taron manyan likitoci na ƙasa ya wanke kansa? Waye zai tsaya masa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.